Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman kasuwar musanyar ɗan wasa. Duk da cewar a daidai wannan lokaci hankali ya karkata a wannan mako shirin tunkarar manya-manyan gasanni da za a dawo, musamman gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Jerin ƙungiyoyi, musamman ma Arsenal, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, duka sun karkare murza wasannin share fage na shirin tunkarar kakar wasa mai kama. Kuma dole mu dubi jerin wasanni da ƙungiyar suka fafata a daidai wannan lokaci, musamman ita Arsenal da ta samu nasarar girgiza kofinta na Emirates Cup kamar da ta saba a farkon kowane kakan wasa. Za mu dubi bayanai dangane da karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan, duk da cewar magoya bayan ƙungiyar ta Chelsea sun fara hakura da lamura tun kafin a ji ko ina, duba da cewar yanzu kam shirin su ya karkata akan tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Liverpool wasanni biyu ita kan mata murza ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla, yayin da suka tashi 0-0 babu ƙwallo a raga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni guda biyu tare da rahotanni kan Martin Zubimendi, Virgil van Dijk da kuma Trent Alexander-Arnold duka a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool. Akwai bayanai daga birnin Madrid shirin tunkaran wasan neman lashe wato kofin gwani na gwanaye na Super Cup a nahiyar Turai tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta. Shin ina aka kwana? Mbappe ne zai fara wannan wasa ko a tsakiyar fili? Eduardo Camavinga ne ko Aurelien Tchouameni? An riga an fara tafka muhawara. Za mu tsunduma cikin ƙungiyar domin kama ka waɗannan cikakkun bayanai insha Allahu. A ɗaya ɓangaren kuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona akwai sabbin bayanai tabbas kan ɗan wasa Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, wanda Barcelona ta kwana biyu tana zauci a wannan mataki. Za mu jaddada maka waɗannan bayanai tare da gaya maka inda aka kwana, bayani kan raunin ɗan wasa Pedri na ƙungiyar ta Barcelona, fatan ƙungiyar ta Barcelona kan Frenkie de Jong, duka muna ɗauke da su a cikin wannan tattauna insha Allah idan ka kasance tare da ni. A birnin Manchester, Manchester City akwai bayani kan makomar mai tsaron ragar ta Ederson. A Manchester United akwai bayanai ko shakka babu kan maganin cefanar da 'yan wasa Aaron Wan-Bissaka, Facundo Pellistri, Hannibal Mejbri da Victor Lindelof, duka akwai bayanai tare da Mazraoui da kuma Matthijs de Ligt, duka dai na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich da suke shirin dangana birnin Manchester su sanya riga wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Chelsea ma muna ɗauke da bayanai musamman kan Romelu Lukaku da Victor Osimhen a cikin sansanin ƙungiyar bayan wasa da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan. A Arsenal ma akwai bayanai ƙwarai da gaske, duba da cewar daga ƙungiyar za mu fara, bari mu dakata a nan domin ganin cewar kawai mu tsinduma cikin tattauna don mu baka bayani cikakke a yanda yake a wannan shafi na Kurra kamar yadda muka saba a kodayaushe a duk lokacin da faifan bidiyo ya sauka. Faifan bidiyo tabbas ana samun tangarɗa a kwanakin baya bayan nan, wani lokaci yana kaiwa safiya sosai, zaka ga kamar faifan bidiyo na ƙarshen nan kamar sai kusan ƙarfe 9. To abin ka da mai shan magani, magunguna na je na dura, ina ga maka kawai na kwanta na sha bacci na, dan an mun gargaɗi an ce in bi a hankali, in dinga shan magunguna na kuma ina hutawa. To kaga wanda dai in huta, duk da mahaifina da kira da ce min ni yaro ne, duk lokacin yanzu ne dama da zan yi duka wannan fafutukan, duk zan iya haɗa gabas da yamma, kudu da arewa na dama, sai dai kawai in dinga fuskantar irin wannan kalubalen. Ya ce yanzu ne nake da dama na, an ban yanzu ba ma dai to in ya wuce shikenan na yi wa kaina. Shi yasa zan ci gaba da ba da wuta da na saba. Baka da matsala in dai ba 10 ba ne ta yi na safiya ko wani 11, 12, baka sa rai kawai bidiyo zai iya zuwa ko da yaushe. Hankalinka a kwance, in faifan bidiyon kuma ya sauka ba za ka yi nadaman jiran da kai ba, ina gaya maka, saboda za ka samu dukkan bayanin da kake buƙatar sani dangane da dukkan abubuwa da suke faruwa a duniyar ƙwallon kafa insha Allah. Ba zan baka kunya ba ko na minti guda, kana da wannan tabbaci in dai wai a shafin Kurra ne kuma na zirjar majini, baka da shakka ko na minti guda insha Allah. Kai ku tsaya kafin mu je ko ina, Nura wai Lariya mai da martani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ina ga maka ga rigan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ƙwarai kuwa ka ganta, sabuwar riga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona mai Spotify a gaba, wanda za su sanya a kakan wasa mai kama, wanda ba a daɗe ma da gabatar da sabuwar riga ba. Ai kai ma ka san sai dai namban Lamine Yamal. Namban Lamine ya ce abin ya masa takaici da Real Madrid ta riga shi sayan riga a wannan shafi. Ne ji masa to ai dai abin da ya faru ya riga da ya faru, amma Lamine Yamal ai ba sa'an kowa ba ne, wannan a ɗaki na zan je in ajiye ta. Ƙwarai ku da gaske, ko na yi aure sai na tafi da ita, saboda rigar Lamine Yamal, farkon rigar da ya fara saka riga mai lamba 19 a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ba wasa ba ne na gaya maka. Lamine Yamal sa'an waye ne? Kamar tare duk wani ɗan benci na gaya maka, na gaba ya gaba, na baya sai labari ne kawai. Duk da suna shekara 16 suna ina, da suna 17 a ina suke? Ka zauna ka tambayi kanka, ka ba kanka ansa, ba sai ka gaya mun ba. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal mu faro wannan tattauna insha Allah. Duk da shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Yayi wani yanki, zan ba ku labari insha Allah, amma dai yanzu mu tsunduma cikin ƙungiyar saboda sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon Battalion da ci 2-0. Wasa ne wanda Arsenal ta fafata na neman lashe kofin ta na wato Emirates, kuma an murza wannan wasa, ta samu nasarar gigiza shi kamar da ce a kakan da ta gabata ta casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla a filin wasan ta na Emirates ƙwarai da gaske. Wannan wasa ba wani duka na musamman da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon ba, amma dai a ƙarshe sun tsira da abin da suke buƙata. Kuma kamar da muka saba a wasannin share fage, abubuwa masu kyau muke ɗauka tare da gwagwarmaya da ƙungiya ta a duk wasannin da ta murza, domin mu gani shin ina ne akalan ƙungiyar ya sauya a kakan wasa mai kama. Wannan wasa dai Alexander Zinchenko ne kawai dora daga inda ya tsaya a karawan da suka yi wasan su da ya gabata a wannan filin wasa na Emirates. Na ga maka lokacin da suka doke Bayer Leverkusen, Zinchenko in kaga ƙwallayen da yake sarawa, malam, dole Mikel Arteta shiga cikin tunani na musamman dangane da yadda zai da Zinchenko a kakan wasa mai zuwa, na ga maka. Kuma a wannan wasan ba wai maganan tare gida ma, a ba maganan hare-hare da ya kai da ƙwallaye da ya saro wanda ya kamata a ce Bukayo Saka ya zira wannan ƙwallo da ya sara masa, ba ma ita kadai ba. In ga rawar da ya taka musamman tare gida, yanayin buga ƙwallo, dama ka san iya ƙwallonsa kan babu shakka akai ai. Matsalar dama yanda za a yi dinga tare gida ita ne damuwan take a kodayaushe. To a wannan wasa ya dan nuna ci gaba ƙwarai da gaske, musamman idan kai la'akari kuma yanzu da Jurrien Timber yake ci gaba da fama da rauni, Riccardo Calafiori kuma kamar da alama zai dinga buga ɓangaren tsaron baya ta tsakiya ne. To tabbas Alexander Zinchenko yana da dama mai kyau a hannunsa na ganin cewar ya ba wa Mikel Arteta ƙalubale a shirin da suke na tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Kai a karawa da Wolves, in ni ne Arteta zan saka Zinchenko, saboda a wannan wasa mun san mu ne za mu kai hari, mu za mu tara abokan gaba a gida, mu ne za mu dinga loda ƙwallo a cikin akwatin yadi na 18. In Zinchenko yana nan muka mamaye ƙwallo, kasancewar ƙwarai da gaske dan wasa ne wanda zai tallafa wajen ganin cewar an riƙe wannan ƙwallo, an kuma saka ta ta ko ina da ko ina, an sarrafa ta kamar yadda ya dace. Tabbas a cikin wannan filin wasan Arsenal na ga magoya baya cikin ƙwarin gwiwa, na ga magoya baya cikin kwanciyar hankali tare da jin daɗin rawar da ƙungiyar take takawa a yayin da suke shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kakan wasa na uku a jere. A wannan wasa da suka fafata, na ga 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal sun ci gaba da taka irin rawar da suke takawa musamman a kakan da ta gabata. Kaga yadda ake sa ƙwallaye biyu da suka zira duka 'yan wasan baya ne suka ci. William Saliba ne da Gabriel Magalhaes duka suka dasa wannan ƙwallaye da ka a raga. Kuma a bugun kusurwa, yawa bugun kusurwa, bugun kwana, ita ne Declan Rice ya saro waɗannan ƙwallaye duka biyu, Arsenal ta dasa su da ka a cikin raga. William Saliba da Gabriel duka suka sha waɗannan ƙwallaye, wanda in dai har ka bibi Arsenal da kakan da ta gabata zuwa yanzu, ka san cewar dama sun ƙware a wannan harkar. In dai maganar bugun kusurwa ne ko bugun tazara a saruta, Rice ya ƙware wajen samun Saliba, Rice ya ƙware wajen samun shi karan kansa Gabriel Magalhaes a duk wasannin da suka fafata. Kakan da ta gabata tun da suka kawo sabon mai horaswa wanda ya ƙware wajen yin wannan aiki na buga bugun kusurwa da kuma bugun tazara, ya zama da cewar sun ƙware akan wannan aiki ƙwarai da gaske. Mai horaswan da ya zo wato Nicolas Jover, Arsenal ta zira ƙwallo 22 a bugun kusurwa da bugun tazara, babu bugun da kasi mai tsaron gida duka a ciki. Kuma a cikin wannan 22, 16 Arsenal ta zira su ne daga bugun wato kusurwa, bugun kwana kenan a turance idan ka dubi lissafin yadda yake. Sun ci gaba daga inda suka tsaya, kuma wannan yana baka tabbacin cewa a kakan wasa mai kama Arsenal din sai an yi da gaske kafin a taka mata birki wajen tare ta idan aka zo ga maganar dasa waɗannan ƙwallaye da ka raga a cikin jerin wasannin da ƙungiyar take fafata ƙwarai da gaske. Gabriel Magalhaes tare da ɗan wasa wato William Saliba za su kasance masu matuƙar muhimmanci a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal a shirin da suke na ganin cewa sun dage domin su yi fafutuka su kuma kawo ƙalubale wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wato jerin wasanni da ke tafi a gabansu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ka kalli Martin Odegaard, iyawa ne, ƙwarewa ne, nagarta ne kawai tattare da shi a kodayaushe. In ya taka ƙwallo kasancewar wani abu yana iya faruwa. Akwai wata sallama da yawa Gabriel Martinelli. Na ce Allah sarki, ina Jesus, Jesus ne kadai zai iya sha min wannan ƙwallon, ina ga maka. Ba labari Martinelli kansa ya mutu. Martinelli shirin tunkarin wannan kakan wasa yanzu kaman ma ya ƙara faɗawa cikin ruwa ne, ina ga ma. Idan Leandro Trossard ya ci gaba da dagewa zai ci wannan guri. In aka sai Adingra kuma duka za su sha gabansa a cikin matakin murzale da a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ina ga ma a wannan mataki ƙwarai da gaske. Amma dai Odegaard, captain ɗin ƙungiyar ta Arsenal, bai zo da wasa ba idan ka duba lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal.
Za mu ci gaba da zuba ido kan lamarin magani da zai kasance, wanda tuni mai horaswa Mikel Arteta ya ba mu tabbacin cewar Jurrien Timber zai da sansanin atisayen Arsenal a wannan mako da muka shiga domin ganin cewar an karkare shirye-shiryen tunkaran gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tare da shi ƙwarai da gaske. To wai shin menene matsalar togar Arsenal yanzu a kasuwar musanyar 'yan wasa? A kawo Mikel Merino sai a sayawa kuma dushi kenan, ko a sayi Adingra ne, ko za a haɗa da Gyökeres ne ko Osimhen a 'yan sauran kwanakin da suka rage? Edu, daraktan ƙungiyar ta Arsenal, ya ce fa ya ga magoya bayan Arsenal wanda suka bi Arsenal aka dangana da su ƙasar Amurka aka fafata wasanni share fage, yake musu su dakata, su haƙuri, in dai wai ana maganan kasuwar musanyar ɗan wasa ne, su kwantar da hankalinsu, haƙuri kawai yake buƙata su. Arsenal za ta yi cefane kuma ba za ta ba su kunya ba a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa. Sarkin yaƙin Arsenal Yusuf, a kwantar ku yi haƙuri, dama kai na san da haƙurin ka tuntuni ma kafin a bayar, dan kai ne ma kake lallaba shugaban magoya ba kana ci masa ba damuwa za a yi wannan cefane saboda gyare-gyaren ba su da yawa. To ka ji bayani daga bakin Edu, wanda ya kasance shine daraktan ƙungiyar, yake kula da dukkan wani shige da fice na 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ya ce ai haƙuri, ai haƙuri, ai haƙuri. Za mu zuba ido mu gani ko su Isa mai fashi za su kai Isa mai faci za su kai bantansa a wannan kakan wasa, ko suka bi da direban tirela, ko sai mun tallafa musu ne ko ni ne. Za mu zuba ido ƙwarai da gaske mu gani ko Nuruddin noman da ya a gonarsa, gonan ta yi albarka kamar da muka sani Arsenal kakan wasan zai albarka ko kuwa. Dan fa a wannan kakan Arteta ya san ana buƙatar kofi ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Da Ahmad Zaki na Real Madrid tare da wato Mahmud Garba na Manchester United sun ce yanzu bai kamata a ce ina rashin lafiya ba, ya kamata in rashin lafiya a dinga kula da ni ƙwarai ku da gaske. Sun tura ni shagon Bala Special Suya, duk da shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wai dan ya je an saka masa albarkatun kurra, ya ci albarkan kurra, ya ki ya koma, sai tura sako wai aje a saya masa. To Abdullahi Bala, kaji na Special Suya, kaji bayani, na tona masa asiri, ya ke zo da kansa ne wai saboda kare ci albarkan kurrar da ya saba. Yawa in kuka ji labarin dai wani kishin kishin wani wanda ki ya turo shi, ku ƙara masa kamar yadda kuka saba. Shikenan kawai bayanin da zan baku a wannan mataki. Amma dai yanzu bara mu je shagon Bala Special Suya kafin ni ma gobe in je, dan Mahmud Garba na Manchester United tare da Ahmad Zaki sun dage lalle lalle in je, saboda yanzu kakan wasa ta dawo, ya kamata in kasance akan ganiya na. Baka da matsala ko da minti guda, mu je Bala Special Suya mu ci nama, in muka ci sai mu dora a sauran bayani da muke ɗauke da su dangane da sauran kungiyoyi insha Allah.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je za ka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City.
Sabuwar ƙungiyar da a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila take shiga sabuwar kakan wasa tare da kofi ƙwarai da gaske asusunta bayan ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United wasan neman lashe farantin Community Shield. Ina jin Maharazu da safe tare da Gambo Umar suna ta baki wasu da yanzu su da sun ci faranti sun gaji, sun ci shinkafa, suna buƙatar kofin Premier ne saboda 'yan wasan su zuba ruwa a ciki su sha, ba na cin abinci suke so ba. Ka san me? Gwanda ka ci ƙaramin da yake gaban ka akan kai harin babban da yake can gaba. Ni shine kawai abin da zan ga maka. Amma na ga magoya Manchester United suna da kwarin gwiwa, sun sayi Leny Yoro ya tafi rauni, an bar su da Maguire tare da Victor Lindelof, duk da cewa Lisandro Martinez yana nan, ga kuma Matthijs de Ligt da yake shirin shigowa ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar. Mun faro bayani daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City, ba makale a cikin ƙungiyar ta Manchester City idan ka dubi lissafin yin da yake a wannan mataki, saboda ƙungiyar ta Manchester City kofin da suka lashe wannan faranti ya zama da cewar lissafin Pep Guardiola a sansanin ƙungiyar cikin shekaru 9 da ya shiga shekara na taran kenan a halin yanzu, ya samu nasarar lashe kofuna 18 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Kofuna 18 kamar yadda kace. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila guda shida ya samu nasarar lashewa a zaman sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ga gasanni wance wannan faranti na Community Shield guda uku, ga kuma gasar cin kofin FA na ƙasar Ingila guda biyu, ga wato gasar zakaru guda ɗaya, Super Cup kofin gwani na gwanaye guda ɗaya, tare da gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na jerin ƙungiyoyi wato Club World Cup a turanci da ya samu nasarar lashewa guda ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan ɗan takaitaccen zama da a matsayin sa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City. Kofuna 18, 18, ɗaya biyu an yi 10, an kusa yin wani goman kuma dubbi ne kawai babu 20, wanda zan iya bugan ƙirji in ci maka a kakan wasa mai kamawa zai kawo waɗannan biyu ya kammala lashe kofuna guda 20 a sansanin ƙungiyar ta Manchester City. Malam na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Akwai Pep Guardiola, akwai masu horaswa a duniyar ƙwallo, shi yana gaba ne suna bin sa a baya, dan yanzu shi ba sa'an mutane ba ne ina ga maka. Shi da Pep, shi da Carlo Ancelotti na Real Madrid, baka isa ka alakanta su ba a wani mataki. Wani matakin idan ka duba zaka ga ɗaya ya ɗara ɗaya, kamar Cristiano Ronaldo da Messi ne, kullum musun ba zai kare ba saboda kowa yana da bayanan da zai kawo da zai gamsar da kai cewar gwaninsa shine gwani. To haka Pep Guardiola da Carlo Ancelotti suke in aka zo ga maganar nasara a lashe kofuna a duniyar ƙwallo ƙwarai da gaske. Pep Guardiola za mu zuba ido kan ƙungiyarsa. Ni bayanin da ne kan Manchester United ma yasa na manta da rawar da Savinho na ƙungiyar ta Manchester City ya taka a wannan wasa da suka fafata. Savinho wannan zage da shi na ga maka. Tun da ya shiga wannan wasan kawai tura ƙwallo yake yana shiga ta gefen Facundo Pellistri na tafiya kawai yake da shi. Kwarai da gaske wannan yaro ɗan asalin ƙasar Brazil ne, kuma da alama akwai romo da za a samu a kansa a wannan kaka, zai tallafa ƙungiyar ta Manchester City ƙwarai da gaske. Bahago ne kuma akwai kafa, bahago ne wanda ya iya zaran mutane yanki su ɗaya baya ɗaya shiga domin ganin cewa ya tallafa ƙungiyarsa. Kuma tun da daɗewa an bayyana cewa tun yana shekara 15 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City take bibiyan ɗan wasan ta kuma zuba masa ido, kuma gashi yanzu ta gamsu cewar ɗan wasa ne shi wanda zai tallafa Pep Guardiola a wannan kaka da ake shirin kama a cikin sansanin ƙungiyar. Duba da cewa mahukunta sun yi imanin cewar shine ɗan wasan da zai tallafa ƙungiyar, kuma ba sa buƙatar ƙarin wani ɗan wasan gaba domin ganin cewar sun yi fafutukar ci gaba da neman lashe kofuna a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Abdullahi Balalo, tabbas kun yi sabon ɗan wasa da kai da wato Awaisu na Manchester City da shi karan kansa Mu'awiya Fashion, duk da kwana biyu yanzu nan ya ɓace ina ga maka. A sansanin City har yanzu mai tsaron raganta wanda ya ture bugun da kasi mai tsaron gida da Jadon Sancho ya buga, ya tabbata cewar shi da kansa ya tabbatar da cewa zai zauna a sansanin ƙungiyar ta Manchester City a wannan kaka da muke shirin shiga. Sun gana da mai horaswa Pep Guardiola, sun gana da masu horaswa a sansanin Manchester City, mahukunta a cikin ƙungiyar tare da iyalansa, kamar yadda mai tsaron ragan ya bayyana. Kuma a ƙarshe ya gane cewa abin da ya fiye masa alheri shine ya zauna a sansanin ƙungiyar ta Manchester City, kuma zai zauna domin ganin cewa ya tallafa ƙungiyar ta yi fafatukar neman lashe manya-manyan kofuna a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, na wato gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da kuma FA da ma Carabao baki ɗaya a sansanin ƙungiyar ta Manchester City. Kafin mu je Manchester United, mu tsunduma shagon ana ruwa Herbal Medicine, mu ji bayani dangane da duk wanda yake buƙatar wani magani a daidai wannan lokaci in dai har rashin lafiya kake fama da shi, kuma musamman a halin yanzu da suka ƙaro wulaƙanci kamar da na gaya maka, in dai har kana wata ƙasa ne a yankin nahiyar Afirka.
Ko kana kowace ƙasa ce in dai a yankin nahiyar Afirka ne, musamman ƙasashe da suka haɗa da ƙasar Algeria, Togo, Libya da Mali, Burkina Faso har ma da ƙasar Ghana. Ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu tabbas ga damuwar ka, za a kai maka magani har ƙofar gidanka a waɗannan ƙasashe baki ɗaya. In har a Nijar ma kake, ko kana Maraɗi ne, ko kana Niyami ne, ko kana Zindar, ko kana Agadez ne, ko Arlit kake, duka za a isar maka da maganin ka cikin kwanciyar hankali na ga maka. Ka je dai ko ka ce musu ga damuwarka, magana ya riga da ya kare da yaddan Allah a shagon na Ana Ruwa Herbal Medicine. Idan har gaje tabbas baka da dama ko jin kunya insha Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai maka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah.
Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, amma makale a birnin Manchester, ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United tun da mun bar City ƙwarai da gaske. A sansanin ƙungiyar ta Manchester United, dan wasan ta na baya Aaron Wan-Bissaka tuni ya isa sansanin ƙungiyar ƙwallon ta West Ham United a birnin London domin ganin cewa ya kammala gwajin lafiyarsa na ganin ya zama sabon dan wasan ƙungiyar ƙwallon ta West Ham United. Komai dai dukkan wani yarjejeniya tsakanin West Ham da Manchester United din ya riga da ya kammala. Abin da ya rage kawai shine bisa kai karkare nasa ɓangaren ya gwajin lafiya da kuma sanya hannu akan kontragin sa domin zama sabon dan wasan ƙungiyar ƙwallon ta Manchester ko in ce na West Ham United. Idan ka duba lissafin yadda yake, ba shi kaɗai ba ne ɗan wasan da United take sun cifanarwa a wannan kasuwa a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa da yiwuwar jerin 'yan wasa har mutum uku, Hannibal Mejbri tare da Facundo Pellistri da ma Victor Lindelof, ƙungiyar ta Manchester United tana iya cefanar da su a wannan kasuwa kamar da rahotannin suka tabbatar. Bayanan da sun tabbatar da cewa waɗannan jerin 'yan wasa guda uku akwai jerin ƙungiyoyi da suke tattauna da Manchester United domin ganin cewar sun bi sahun Aaron Wan-Bissaka domin yin adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ɗin. A daidai wannan lokaci ko sai ga bayanai da suka jaddada cewar a ranar Litinin ɗin nan
Ake sa ran cewar United za ta fara yin gwajin lafiya tare da yunkurin kammala cefano 'yan wasa guda biyu daga Bayern Munich, Matthijs de Ligt da kuma Mazraoui, wanda duka jerin 'yan wasan tuni da rahotanni daga majiya mai tushe suka tabbatar da cewa sun yi adabo da sansanin Bayern Munich, sun kuma dangana birnin Manchester domin ganin cewa sun kammala sauya wannan shiga. 'Yan wasan sun yi bankwana da tawagar 'yan wasan bayan baki ɗaya, inda yanzu ka hankalinsu ya karkata ne kan murza leda wa Erik ten Hag a wasan farko da United za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United ko in ce Fulham a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ranar Juma'a mai zuwa insha Allah. To gashi dai suna ce fa ne kam ko shakka ba, amma sai dai mu ce Allah ya kiyaye tsautsayi na rauni shine kawai. Yanzu ina ga Manchester United wataƙila sai sun yi addu'a, dan dama Faruk Maya ya zo ya ce min wai tabbas an musu asiri ne. To ku dinga addu'a, yawa ku dinga addu'a, kun ba abin da ya fi ƙarfin addu'a. In kai addu'an Allah amshi addu'an ka, sai kaga abin da ba zai tsammani ba ya faru. Ku dinga addu'a wa ƴan wasan ku kawai, shine abin da zan ga muku a wannan mataki dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Amma idan Mazraoui da De Ligt suka yi lafiya, suka buga wasanni da dama wa Manchester United, za su tallafa ƙwarai da gaske gaskiya. Dan ƴan wasa ne masu nagarta tabbas, kuma sun yi aiki tare da Erik ten Hag, sun san menene da menene Ten Hag yake buƙata a sansanin kungiyarsa domin ganin cewa sun ba mara kunya, sun kuma samu nasarorin girgiza manyan kofuna. De Ligt ya kasance kaftin ɗinsa a wato Ajax lokacin yana shekara 18, inda a wannan lokaci shi ma Mazraoui ya kasance a tawagar ƙungiyar ta wato Ajax a wasannin da suka fafata. Har yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, tunda sun kammala cefano da Ligt da Mazraoui, abin da ya rage gujin lafiya ne da sanya ruwa kan kontragi. A United din da an bayyana cewa yanzu ta kulle yarjejeniya ne tare da kaftin ɗinta Bruno Fernandes dangane da inganta kontraginsa, don wannan ba maganar sabunta kontragi ba ne, ni dai abin da na ɗauka kenan. Duk da cewar kontragin nasa na ƙarshe dama da ai sanya hannu akai na zai ƙare 2026 ne, to yanzu ya koma 2027 tare da ƙarin shekara guda idan United tana buƙatar saka wannan dama da take da shi domin ganin cewar Bruno ya ci gaba da zama a ƙungiyar, ya kasance kaftin ɗin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Zai sanya hannu akan wannan kontragi ne an bayyana cewar kafin ƙarshen wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Duka dai bayanin ya kare akan maganar inganta albashi ne dai. Kawai shine an inganta masa albashi ne saboda gaskiya, maganar gaskiya, ƙwallon da Bruno ke yafi ƙarfin a dinga bashi fan 200,000 a ƙarshen kowane mako. In an ƙara masa 250 da 70 300 duk ya cancanta dan yana ƙwallo gaskiya. Kuma ban tashi shan mamaki ba in gaya ma, sai da na ga Bruno Fernandes a wasanni 233 da ya buga Manchester United ya zira ƙwallaye 79. Ƙwallo 79 ya zira, ya ba da tallafi an zira ƙwallaye 60. Wasa 200 fa aka ce da 33 yake da waɗannan lambobi na hauka. Kai, Bruno jan wuya ne. Ina ga maka Bruno, da a ci 'yan wasan Manchester United duka za su dinga irin zuciyar Bruno, suna irin ƙwallon da Bruno yake buga kullum, da su aman na tashin hajiya sun huta da ciwon zuciya. Su manya da sukan bomar da su maharaza da suke ta kumban baki da sanyin safiya, da su aibi da nake gani na ta turo jawabai jawabai gabas da yamma, kudu da arewa, duk da hankalinsu ya kwanta. Sarkin yaƙi United kamar wataƙila yanzu shi ya gudu a Manchester ne, wa ma ya sani sai Allah. To saboda mun neme shi marasa, amma yanzu kaka ta dawo ai ina ganin su Ibrahim shi ma na Manchester United turo bayani wai mana ta zagi Rashford bai kamata ba, zai ba mu kuɗi Rashford. Ha ba Rashford kan ai sai dai mu baka labarin kunyan da ya ba mu shekara nawa a baya, balle yanzu dan ya samu ana ta wani gabas dai. Ai na ga maka dan ƙwallon gaskiya a Manchester shine Bruno Fernandes. Kaga wannan wasanni 200 da ya fafata da 33, ya buga 159 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A waɗannan wasanni da ya buga ya zira ƙwallaye 54 shi da kansa, ya ba da tallafi an zira ƙwallaye 40. Haba malam, yana da hannu tare da ƙwallaye da ya ba da tallafi aka zira da wanda ya ci. In kai jadawali zaka ga ƙwallaye 94 ne, shida ne kawai babu a 100 a wasanni 159. Na gaya maka Bruno nan ku riƙe shi gamgam, shine gaskiya. Billahi lazi duk ku gama cefanin ku, amma ya zama da cewar dugu ya digirin tsi Bruno ya sabunta wannan kontragi, ya ci gaba da zama a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Mu tsallake waɗannan bayanai a birnin Manchester ƙwarai da gaske, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ka san me, Barcelona nan akwai bayani a kansu guri gari guda ina gaya maka, saboda za mu kashe lokaci ƙwarai da gaske domin ganin cewar mun warware bayanan, musamman ma kan wannan yaron Nico Williams. Lamarinsa ya fara bani haushi ni ma yanzu in gaya maka gaskiya kenan. Yawa shi yasa ma ni ban jira magana kawai riga na ban Lamine Yamal ne ba ruwa na ma Nura Wailara ko tambaya na ma bai ba, kawai yaje aka buga wannan rigar shikenan aka kamo riga na cikin kwanciyar hankali.
Yau shi ma karan kansa ma ban cin kawai hoto gana tura masa na makar rigata, saboda duk wani lamari da ya shafi Lamine Yamal babu wasa a ciki, dan Yamal baya wasa, ba shine zai zaunar da ku yana bata muku lokaci kan irin shirman da wannan Nico Williams yake ba. Bari ka ji bayani, amma a wani mataki ban ga laifinsa ba. A wani mataki ban ga laifinsa ba. Mu dubi rahotanni da suke fitowa daga ƙasar Sifaniya, sai mu zo mu dubi wasu rahotanni kuma da suka ƙara fitowa a nahiyar Turai. Bayanan da suke fitowa a ƙasar Sifaniya sun tabbatar da cewa majiyoyi da suke sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona sun gamsu cewar ɗan wasa Nico Williams ya amince da su, kuma ƙungiyar yake da yunkurin dangana domin ya murza mata leda. Barcelona an bayyana cewa har tana da imanin wannan mako da muka shiga, a wannan mako shine makon da zai amince da ita kuma zai kammala sauya sheka zuwa ƙungiyar ta Barcelona a ciro ɗinnan rahotanni da suka fito. Ka ji bayani mataki na farko, don an bayyana cewa yanzu Barcelona bayan wannan bayani ta ma riga ta shiga lissafin yadda za a yi ta kammala biyan kuɗin fansa da ke cikin kontragin sa euro miliyan 62 domin ganin cewa ta tafiyar da abubuwan yin da suka dace, ba a fuskanci wani ƙalubale ko gwagwarmaya ba, tun da Joan Laporta ya lashe takobin cewa sai ya gina ƙungiyar da ta mamaye duniyar ƙwallo ta kuma samu nasarori daban-daban musamman a kakan wasa mai kama tare da Hansi Flick a matsayin mai horar da 'yan wasan ƙungiyar. Bayan waɗannan rahotanni sun fito da rana, da rana ta ɗan ƙara faɗuwa kaɗan da yamma, sai ga bayanai da suka tabbatar da cewar kuma Nico Williams ɗin bai furta komai wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. Hasali Barcelona ne take so ta kammala ɗaukan wannan ɗan wasa kafin ranar 24 ga watan Agustan shekara ta 2024 da muke ciki, lokacin da za su tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Idan har Nico Williams bai ba wa Barcelona ba asi ba a wannan mataki, kuma idan ya tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe a wasan farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Athletic Club za ta murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, to daga nan Barcelona za ta mai da hankalinta ne kan cefano wasu sabbin 'yan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa da muke ciki, musamman Kingsley Coman, wanda an musu tayin sa dama kuma suna da sha'awar ɗaukan wannan ɗan wasa saboda mai horaswa Hansi Flick yana sane da wane ne Kingsley Coman, amma abin da yake ba su matsala shine raunuka da ɗan wasa yake fama da su daga lokaci zuwa lokaci a duk lokacin da yake murza leda wa ƙungiyarsa a kowane kakan wasa. Wannan ma sai aka ajiye shi a gefe, mataki mataki muke ɗaukan bayanin. Da dare ta yi, dare ya ƙara nutsawa, dare ya ƙara nutsawa, sai ga wasu sabbin bayanai da suka ƙara fitowa. An bayyana kuma ducewar ba fa maganar shine kan ɗan wasa Nico Williams yanzu a wannan mataki ya amince da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bai, a'a, wanda wannan bayani ya fito daga ƙasar Jamus ne. Plenty Goal shine ka wannan bayani, wanda a wannan kasuwa gaskiya shi ma yana ƙoƙari wajen ganin cewa ya fidda sahihan bayani tare da bayyana bayanan ziryan kamar yadda suke fitowa a ko ina suke a faɗin duniyar nan. Ya jaddada cewa ba wai maganar Nico Williams ya amince da tayin Barcelona ba ne, a'a, matsalar shine yadda za a yi Barcelona ta ɗauki wannan ɗan wasa idan aka zo ga maganar biyan kuɗaɗen fansa da suke cikin kontraginsa da kuma albashin da za su biya wannan ɗan wasa. Ya bayyana cewa ko shakka babu Nico Williams yana son dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, amma yana harin cewa kada abubuwa su tafi bayan da yake tsammani ba. Shi yasa yake tafiyar da abubuwan ta hanyar ƙwarewa, yake nuna ƙwarewa a cikin lissafin ba tare da nuna cewa ƙwarai da gaskiya rufe idansa idan ba Barcelona ba sai rijiya, saboda an bayyana cewa yanzu a wannan mataki dan wasan baya so mu'amala ta rincaɓe tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club, saboda akwai yiwuwar Barcelona ba za ta iya kammala ɗaukarsa ba a wannan kasuwa saboda ƙalubalen da take fuskanta, kuma yana iya zama a cikin ƙungiyar ya ci gaba da murza leda. Na ga maka Plenty Goal gaskiya kwana biyu na kawo sahihan bayanai a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, amma shi rahotonsa na fi sanya alamomin tambaya akai kuma na fi ɗaukan bayanai masu kyau akai. Ban sani ba ko dan na saka a zuciya ne cewa shine ƙwararre wajen kawo rahotanni a wannan kasuwa yana ƙoƙari, to shine ban sani ba. Saboda zamansa a ƙasar Sifaniya da bai bi togar ƙungiyar ta Athletic Club zuwa ƙasar Jamus ba ya nuna cewa kamar akwai wani abin da yake faruwa a bayan fage. Ina ga a shafin TikTok ne wannan bayani. Wannan akwai alaman haske a ciki kuma akwai alaman duhu a cikin wannan bayanai gabaki ɗaya, saboda suna iya kulle yarjejeniya su bar shi huta a ƙasar Sifaniya, amma menene amfanin barin fitaccen ɗan wasan ka a gida bayan ya da sansanin atisaye ka tafi wata ƙasa yin atisaye shirin tunkarar kakar wasa mai kama ƙasa da makonni 2? Ka gane abin ai, ya kamata a ce ka tafi da fitaccen ɗan wasan ka. Wataƙila sun yi wannan yarjejeniya ne, wataƙila Barcelona ta samu hanya kafin wannan lokaci, amma bayan da za a yi ka kalli ni kuma ka ce mun ƙungiyar da ta sayi Dani Olmo akan euro miliyan 55 ba ta da kuɗin da za ta iya sayan Nico Williams ɗin a wannan mataki, saboda dama sun riga sun tara wannan kuɗi ne, sun kuma ajiye wannan gurbin yin rajista.
Wa Nico Williams a farko, sai da abin ya ƙi tafiya ne Barcelona ta yanke hukuncin ci gaba da yunkuri domin ta ɗauki ɗan wasa Dani Olmo a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Ga dai Nico Williams, ga lamarin yadda ya kasance a wannan mataki. To, wannan yunkuri kuma da yake na ganin ya bar mu'amala mai kyau tsakaninsa da Athletic Club hanya ne mai kyau a gare shi ƙwarai da gaske, saboda ko me ake yi dama ƙwallo ya kamata ana sara ana duban bakin gatari. Dan fa tabbas rahotanni da suka fito sun bayyana cewa dan wasan har yanzu jami'insa yana tattauna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona suna ganawa, duk da cewa wannan rahotanni sun fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club din tare da Barcelona duka a ranar Lahadin da ta gabata. Ka gane abin akwai matuƙar sarƙaƙƙi a ciki. In ka ce zaka biya lamarin sai a barka a cikin duhu. Yaro mai zamani ya kamo bayanai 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 dangane da Dani wannan Nico Williams ɗin. Ni ma da na shiga har wasu bayanan ma suka wasu ruɗa ni saboda bayanan sun yi yawa ƙwarai da gaske. Amma za mu ci gaba da zuba ido kan lamarin mu gani da zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar, tunda Barcelona har yanzu ba ta hakura ba. Kuma dan wasan idan da har yana da aniyar dangana ƙungiyar, ba amfanin kashe kuɗi a cefano Dani Olmo idan har tabbas tintini dama yana da aniyar dangana, tunda akwai kuɗin ba babu ba aka biya aka sai Dani Olmo. Kuma dan wasan da Barcelona ta fi mai da hankali akai akan wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa tun bayan gasar cin kofin Euro shine Nico Williams. To menene dalilin da yasa ba a zuba wannan kuɗi an cefano shi, an ga kuma hanyar da za a bi domin ganin cewa an inganta kontragin, wato kwanci an cefano dan wasa Dani Olmo ta hanyar da ya dace tare da maganar sallamar da 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona? Ku ci gaba da bibiyan shafin Kurra Kau, za mu ci gaba da warware muku bayanai insha Allahu kan waɗannan jerin 'yan wasa, musamman shi karan kansa Nico Williams, wanda Barcelona yanzu ta kafe kai da fata tare da nuna cewa idan fa ba Nico ba tabbas sai dai rijiya, ba maganar cefano sabbin 'yan wasa ƙwarai da gaske. A Barcelona an bayyana cewa har yanzu tana ganin ya kamata ta cefano ɗan wasan da zai tallafa wa Alejandro Balde a cikin togar ƙwarai da gaske. Sergio Reguilon na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham shine dan wasan da suka mai da hankali a kai. An bayyana cewar ganawa ta gudana. Barcelona tana da sha'awar ɗaukan wannan dan wasa, Tottenham tana son cibarwa musamman a wannan mataki da ya zama da cewar saura shekara guda ne kacal a cikin kontraginsa kamar da rahotanni suka tabbatar. Kuma yana da gogewa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya isasshiya tare da gogewa a wasanni da ya murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya taka leda wa Atletico Madrid, Real Madrid uwar ƙungiyar da ta fito da shi, tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla duka a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu zuba ido mu gani shin Barcelona za ta iya kawo wannan dan wasa a wannan kasuwa ko kuwa. Shi ma dai Pedri dan wasa ne wanda rahotanni sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Barcelona tana sa ran cewa zai murza wasan ta na biyu a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, musamman idan ya rasa wasan farko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Pau Cubarsi tare da ɗan wasa Fran Garcia ko in ce Eric Garcia duka sun da sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bayan lashe kyautar wato gwal a gasar cin kofin Olympics da suka murza, inda jerin 'yan wasan aka bayyana cewar sun yi atisaye kuma da yiwuwar za su iya samun mintunan murza leda a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco a gasar cin kofin ko a wasan neman lashe kofin Gamba da ƙungiyar ta Barcelona take a farkon kowane shekara. Allah sarki. Dan wasa Sergio Roberto ya tabbatar da cewa ya adabu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bayan shekaru 14. Har ya bani tausayi lokacin da naga wannan bayani, abu ɗaya na tuno a cikin kaina, ƙwallon da ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ya hallaka su. Shikenan abin da na tuno guda ɗaya tilo kenan a cikin kaina dangane da wannan ɗan wasa, saboda wannan ƙwallo da ya zira tabbas ya karkare rawar da Barcelona ta taka ne a wannan kara, musamman idan kai la'akari da cewar sun shiga wasan suna ana jin ragamin wasan, wasan ta fice daga hannunsu har da ci 4-0, amma suka zara kwallaye da suka kuma doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG suka kore ta a gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske. A gefe guda mamakali a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, saboda Gerard Moreno shi ma bai ɗaga kafa ba a wannan kasuwa ƙwarai da gaske, yana ci gaba da kawo bayanai kamar yadda ya saba a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. A wannan mataki da ya bayyana cewa tabbas akwai wani ɗan shakku dangane da makomar Ilkay Gundogan a cikin ƙungiyar ta Barcelona bayan kammala cefano ɗan wasa Dani Olmo da suka yi a wannan kasuwa. An bayyana cewa wannan mako da za mu shiga anan za mu samu tabbaci kan makomar ɗan wasa Ilkay Gundogan. Allah kai mu. Allah kai mu, za mu zuba ido mu gani. Ni shine kawai abin da zan ga maka dama, amma dai kada ku kuskura ku sallame Ilkay Gundogan, shugaban magoya bayan Barcelona, ku sunura kar ku kuskura. Gundogan yana da matuƙar gogewansa, yana kun tare yara da yawa, ana buƙatar irin gogaggun nan don su ci gaba da tallafawa yara, ko ba a filin wasa ba ko ba a filin atisaye ba, kowa yana da amfaninsa. Duk da Thiago Alcantara na nan, amma dai Ajiye Gundogan ne na da amfani ƙwarai da gaske. Za mu zuba ido kan lamarin magana da zai kasance a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa a sansanin ƙungiyar ta Barcelona, wanda fa ƙwarai da gaske ƙungiyar an bayyana cewar tabbas tana fatan cewar Manchester United za ta kawo ta yi domin ta ɗauki ɗan wasa wato Frenkie de Jong, kamar da Gerard Moreno ya faɗa, inda ya bayyana cewar matsalar shine ɗan wasan yanzu yana da rauni, shi yasa suke tunanin Manchester United zai wuya ta zuku bar United da raunukan da suke fama da shi. Do Allah, rauni ya karaɗe ko ina a sansanin United, ina ga maka billahi lazi. Shi ko Rafinha ana ganin cewa idan har Nico Williams zo ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, to tabbas zai wuya idan har ɗan wasan bai adabo da ƙungiyar ya amince cewar ba a bukatan ya zauna a cikin ƙungiyar ba, kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu ci gaba da bibiyar lamarin dan wasa wato Rafinha da Frenkie de Jong din a cikin sansanin ƙungiyar, duk da na san Babe Feda na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na nan bibiye da wannan shafi tare da su Baban Girdida da Ahmad na Barcelona daga ƙasar Algeria, sun kuma kasa kunne domin jin bayanai dangane da sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Barcelona, rahotanni da suka fito daga ƙasar Ingila, za ku ce mu an yi maganar Barcelona da yawa, sun fi kowa damuwa ne, shi yasa rahotanni billahi lazi sun fi yawa a kansa akan kowa, musamman a wannan Lahadin da ta gabata. Ina ga maka, wani rahotanni sun ce a ƙasar Ingila Barcelona ita ma yanzu ta fara kasa kayanta, tana lissafin yadda za a yi ta shige cikin hancin dan wasa Trent Alexander-Arnold domin ta ɗauke shi a wato kasuwar musanyar ɗan wasa na shekara ta 2025 akan kontragin kyauta. Ta shiga wannan nazari kamar da bayanai suka tabbatar. Yawa, ita ma Real Madrid mun san tana ciki, amma Barcelona ta shiga ita ma ta ce to fa ba a isa a yi babu ita ba. Kaga ƙarfin su ya fara zuwa ɗaya kenan yanzu, musamman a kasuwar ta musanyar 'yan wasa, idan aka zo ga maganar kashe kuɗaɗen a wato wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ƙwarai da gaske. Dama Tebas ya ce mana zuwa 2025 ko da shida za su fara kashe kuɗi suna sayan 'yan wasa irin su Kylian Mbappe. Wataƙila lokacin ya zo. Amma kaga rawar da Trent Alexander-Arnold ya taka a kara wanda suka yi ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla, wanda suka doke Sevilla da ci 4-1, malam an buga ƙwallo a wannan wasan ina ga maka. Diogo Jota, Diogo Jota, an Jota ya lafiya. Jota ya manta da maganar tafiya raunuka. In ya tsaya ya ƙwallo, Liverpool ba ta da wani ɗan wasa wanda ya kishi ƙwarewa wajen taɓa zare ina ga maka. Alƙasim, ka ji wannan a kunnenka. Ka ji ƙwarai da gaske na ga maka tabbas wannan ɗan wasa idan ba a samu rauni tattare da shi ba, ina ga ma zai zira maka ƙwallo 20 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Saboda ya iya ƙwallo. Trent yana saro ƙwallon ko kallon zaren bai doke ta a haka. Yace ki je shiga zare. Matsala da shi ko ba mana ƙoƙari a Portugal ne. Amma dai a Liverpool kan maye ne gaskiya. Ga Luis Diaz shi ma wanda ya dawo wuta yana ci a kansa ina ga maka. Ya nuna ƙwarewa ƙwarai da gaske, ya nuna bajinta a wannan wasa, ya zira ƙwallaye guda biyu masu kyau, musamman ƙwallo na farko da ya zira, ya ɗan karkato ɗan karkato ya ce to zare karɓi kawai. Gola bai isa ya kama wannan ƙwallon ba. Ƙwallo a raga, Liverpool ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla da ci 4-1 wannan wasa da suka maza. Tabbas Liverpool ta karkare wasannin ta na share fage akan matakin nasara, ta kuma nuna ƙwarewa ƙwarai da gaske tare da ƙayatar da magoya baya, duba da cewar Luis Diaz ya dawo kan ganiyarsa ya ci gaba daga inda ya tsaya tare da Diogo Jota. Kuma dole mai horaswa wato Arne Slot tabbas ya ji daɗin rawar da jerin 'yan wasan su suka taka, saboda sun taka rawar gani a wannan wasanni da aka fafata, sun kuma nuna ƙwarewa tare da nuna cewar suna fahimtar abin da mai horaswa yake ƙwarai da gaske a wannan kasuwa. Dan tawagar 'yan wasan sun nuna cewar ƙwarai da gaske sun shirya. Ka san menene da mini yanzu fa jira ake wai Arne Slot ya gyara Darwin Núñez kamar yadda ya gyara Santiago Jimenez a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Feyenoord. To Allah ya bashi sa'a, amma ka kalli Darwin Núñez a wannan kai Allah ya sauke kai mu manta da Darwin Núñez kawai. Ina wanda kan ba ya san me nake nufi ai billahi allazi Darwin Núñez Allah dai kyauta. Magana inganta tawagar 'yan wasa a wannan mataki dai an bayyana cewa Arne Slot shi da kansa da aka masa tambaya dangane da cefano sabbin 'yan wasa cewa yayi to ai an kalli rawar da 'yan wasan suka taka, in suna da 'yan wasa da suke da shi wanda za su iya inganta musu tawaga za su saya a wannan kasuwa, an kuma babu ba za su saya ba. Abin da ya faɗa kenan kai tsaye. Dan wasanni biyu suka buga, sun doke Sevilla 4-1, sun tashi 0-0 da Las Palmas babu ƙwallo a raga. Amma dai bayanai sun tabbatar da cewar dan wasa Adrien Rabiot, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus, ya shiga cikin jerin 'yan wasa wanda tabbas Arne Slot take nazarin kawowa saboda gogewansa, ƙwarewansa da kuma irin rawar da yake tunanin zai taka wa ƙungiyar ta Liverpool a wato kakan wasa mai kama. Amma duk da haka ba su haƙura ba kan cefano ɗan wasa Martin Zubimendi, suna ci gaba da matsakaibi duk da cewar har yanzu babu ba'asi daga bakin ɗan wasan da ya ba su tabbacin cewa su ɗauke shi. Amma ɗan wasan fa ƙwarai da gaske har yanzu yana son dangana Liverpool ɗin nan, amma duk bayanin ya ƙare akan baya son adabu da wannan yanki na ƙasar Sifaniya tare da ƙungiyar ta Real Sociedad. Wani lokaci ba sai an bar gida.
Gidajen mu muka bari ma muka fito ka gama nan wajen, ina ga maka sai ka bari da wani lokacin kafin ka cin bota nasaran a duniyar ƙwallo. Inda Ronaldo ya zauna a Portugal zai je inda ya je a ƙwallo ne, ko Messi ya zauna a Argentina, babu yadda za su je. To wani lokaci sai ana haƙuri, ka bar inda kake ka je wani wurin ka yi suna. Yau ya zama na cewar in ka gifta za a ce wannan ai wane ne, an san ka. Shine abin da ya dace a wannan matakin, ina ga maka. Amma dai tabbas an bayyana cewar wannan mako da za mu shiga za mu samu ƙarin bayani dangane da ƙungiyar ta Liverpool da ɗan wasa Martin Zubimendi, wanda an bayyana cewar Liverpool yanzu har ta ma shirya biyan kuɗin fansa da ke cikin contract sa baki ɗaya domin ganin cewa ta kammala ɗaukan wannan ɗan wasa, kamar da rahotanni suka tabbatar. Sansanin ƙungiyar ta Liverpool ne an bayyana cewar ganawa ta gudana mai kyau tsakanin Liverpool tare da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, saboda suna nazari ne domin ganin cewa sun sabunta kontragin sa nan ba da jima ba. Arne Slot ya bayyana cewa karar a fili na buƙatar ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ya ci gaba da murza masa leda a sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci saboda mahimmancinsa. Amma dai Virgil van Dijk ya ba mu tabbacin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool bata masa ta yin sabon kontragi ba, kuma a nan ne zance kwana. Kuma har yanzu babu wani bayani da nuna cewar suna shirye domin ba da wannan tayi, inda ɗan wasan ya bayyana cewa da ƙwarin gwiwa 100% cewar fa nan ba da jima ba, musamman daga zarar an karkare kasuwar ta musanyen 'yan wasa, zai kammala sauyi ko in ce zai kammala sabunta kontraginsa a sansanin ƙungiyar ta Liverpool. Ɗan wasa Fabio Carvalho fa sun ce fa da shi. Duk wannan uban ƙoƙarin da yi a wasannin share fage, billahi ladi sun sayar da shi wa Brentford. Wai gujin lafiya zai je, amma ni ne ya je shi zai ba. Wallahi zai amfani sosai, musamman wannan kakan da ake shirin shiga, mallam wasanni sun karaɗe ko ina da ko ina sun yawa. Kai mu bar Liverpool a daidai wannan lokaci, mu gudu mu bar su Alkasim na ƙungiyar ta Liverpool a wannan mataki da ake domin ganin cewa mun tsindama sauran bayanai da muke ɗauke da su ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Real Madrid. Mu koma ƙasar Spaniya. Dama abin da ya kamata kenan in mun je Spaniya nan mu gama, amma Trent Alexander-Arnold shi kama Liverpool da dama. To yanzu mun koma Spaniya mu karkare Real Madrid kafin mu da Chelsea domin ganin cewa tabbas mutane na yi Chelsea dama kun sani ba na so ana dora musu matsin lamba. Yau ku dinga bari na da su a ƙarshe kuma muna tattaunawa tsakanin nan da su ne, wannan ba ruwan kowa. Yawa a sansanin Real Madrid shirin tunkaran wasan neman lashe kofin gwani na gwanaye tabbas shine abin da ake kofin Super Cup na nahiyar Turai, musamman a daidai wannan lokaci da manyan jerin 'yan wasanta Kylian Mbappe, Eduardo Camavinga, Jude Bellingham, duka jerin 'yan wasan suna sansanin atisayen ƙungiyar su Aurelien Tchouameni shirin tunkarin wannan wasa. Shugaban magoya Real Madrid Buhari Lawan shi da kansa ya zo ce mu shi fa ya matsu. Yawa ya matsi a zo a buga wannan wasa saboda yana marmarin a dawo matakin lashe kofuna. Ƙungiyarsa ta Real Madrid ta dawo domin ganin cewa ta fara jaddadawa duniya cewa wannan kakan wasa ba fa za ta saurara ba ne duk da ta lashe kofuna a gasar cin kofin zakaru har 15. Har gargaɗi yake wa Abi domin ganin cewa ƙungiyarsa ta Real Madrid ta take wuyan kowa a nahiyar Turai a wannan kakan wasa. Ɗaya daga cikin jerin 'yan wasanta musamman wato Kylian Mbappe kenan, wanda shine dan wasan da hankalin duniya ke kansa a duniyar ƙwallo a halin yanzu bayan sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ƙungiyar ta shafe shekaru da dama tana zawarcinsa domin ya kammala sauya sheka zuwa ƙungiyar ya kuma sanya rigarta don ya kare bajinta a wasanni da suke muza a gasar cin kofin wato zakaru da kuma gasar La Liga. Bayanan su tabbatar da cewar yanzu haka da nake maka magana, Mbappe ana ta sanya alamomin tambaya akan shin zai iya fara wasan neman lashe kofin gwani na gwanaye na nahiyar Turai kuwa? To tambayin ya karkare ka baki ɗaya matakin da ake ganin dan wasan ya riga ya jaddada aniyarsa na fara wannan wasa mai horaswa Carlo Ancelotti, saboda yana so ya lashe kofinsa na farko a matsayin dan wasan Real Madrid akan mataki na kwarewa da kuma gogewa tare da nuna iyawa a wannan wasa. Ancelotti zai sanya shi a cikin wannan tawaga kuwa? Sai ga magoya Real Madrid sun kwaso mana bayanai malam gabas da yamma kudu da arewa, aka bibi alƙalmar ƙididdiga, aka ba da tabbacin cewar shekaru 10 da suka gabata lokacin da Toni Kroos ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kwanaki 8 kacal yana atisaye kamar yadda Mbappe ya yanzu yana atisaye a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai lokacin da za su tunkari wannan wasa. Kuma Toni Kroos ya fara wannan wasa na neman lashin kofin gwani na gwanaye a wannan lokaci da suka fafata wannan wasan. To yanzu ma ana ganin kusan Mbappe shi ma wannan hanya zai bi. Kuma ana ganin babu abin mamaki a ciki saboda dama ba sabon abu ba ne, Carlo Ancelotti ya riga da ya saba domin ganin cewa ya ba da dama wa mashahuran 'yan wasa wanda ake zuba ido a kansu domin ganin cewa sun taka rawar gani a wannan wasa na neman lashe wannan kofi na gwani na gwanaye ƙwarai da gaske a duniyar ƙwallo. Wancan lokacin Ancelotti bai ce zai biya 'yan wasan da suka lashe masa gasar cin kofin zakaru ba. Dan wannan mataki, wannan furci da ya cewar zai ba da dama wa 'yan wasan da suka lashe gasar cin kofin zakaru su buga wannan wasa ya sanya mutane da yawa a cikin tunani ƙwarai da gaske, musamman gurbin lamba 4.
Rawar da Camavinga ya taka a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru, Zibebi in ji Najibu Sofi, yawa rawar da ya taka kuni ne dai gaskiya, duk da Aurelien Tchouameni na wani, amma zan ce idan aka saka Tchouameni a wannan wasa buga wannan gurbi, ba a wa Camavinga adalci an kuma biya shi kamar da mai horo sun ya faɗa da ladan aikin da yi statuttuka kusan 11 zuwa 12 da suka gabata ba. Maganan gaskiya kenan. A raduwar Camavinga ya ƙwallon ranar na gasken gaske, yadda kasan dama shine kawai yake buga wannan gurbi wa Real Madrid tun da kakan wasan ta fara har zuwa ga wannan mataki. Yawa Camavinga ya buga, maganar gaskiya kenan, ya buga gurbinsa. Kakan wasa tana da tsayi, wasa 38 ne. Kowa zai samu lokacin da zai buga. Ga gasar cin kofin zakaru wasanni 8 ne ma kaɗai na rukuni kawai. An da shiga lissafin wasanni 40 da kawai a waɗannan gasanni guda biyu kacal da na lissafa. Amma ranar Laraba za mu jira mu ga yadda abin zai kasance ƙwarai da gaske. Carlo Ancelotti an bayyana cewa ya lashe takobi domin ganin cewa ya ba da dama wa jerin 'yan wasansa, musamman Arda Güler, Brahim Diaz da kuma ɗan wasa Luka Modric, domin su samu mintuna a wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlanta, su ma dan ya biya su ladan ƙoƙarin da suka yi a wasannin share fage na shirin tunkarin kakar wasa mai kama. Dan an bayyana cewa sun yi aiki tukuru tare da tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kuma ba su ba da kunya wannan mai horaswa ba. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance tsakanin Ancelotti da waɗannan manya-manyan 'yan wasansa, wanda tabbas yake shirin biyan su ladan aikin da suka yi ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar. Amma da zaki ma ce tabbas za su lashe wannan kofi, tunda ya ce yanzu ba maganan ɓata lokaci, ba maganan wani in yi rashin lafiya kawai in zauna akan ganiya na. Ku ci gaba da addu'a kawai, ba wani ɓata lokaci. Za mu ci gaba da ba da wuta insha Allah da yardan Allah. Kai a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, Abubakar Umar 'yan kanki ya gudu. Ya ce wai za a ji su shuru na wani lokaci saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da alama sun gane cewa akwai damuwa. Yawa akwai gagarumin damuwa a cikin sansanin ƙungiyar, amma ka dakata, ka tsaya mu yi magana da kai yanzu, saboda wannan wasa da kuma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan ya nuna cewa gaskiya Chelsea ba su shirya ba. Ba su shirya ba ko na minti guda. In ga maka me yasa? Saboda ɓangaren su na tsaron baya a nan damuwan yake. Kuma gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, in baka iya tsare baya ba akwai damuwa. Akwai damuwa. Ka tambayi Manchester da aka kai musu harin zira ƙwallo kusan 1000 kakan da ta gabata. Billahi allazi na ga maka. Chelsea dai a wannan wasa Marcus Thuram shine fara zira ƙwallo kafin dan wasa Leslie Ugochukwu ya zo warware kafin ƙarshen wannan wasa. Ka san bayan ƙwallon da Thuram ya zira sun mamaye wasan, billahi lazi sun fito Inter riƙe ƙwallo, sun saka matsin lamba, amma sun gagara mai da wannan matsin lamba ya zama ƙwallo a raka. Shine kuma matsalar su a kakan wasan da ta gabata. Kai ƙwallon da Marcus Thuram din ma ya zira, wallahi 'yan wasan bayan Chelsea ne suka yi bacci. Bacci suka yi kawai ya sace su shikenan, ya zira wannan ƙwallo a raka shikenan. Amma bari ga maka magana ta gaskiya, ba na so muna saka Chelsea a gaba tun kafin kakan wasa ta kama. Dan wasa Christopher Nkunku idan yi lafiya wannan kakan shi ba, a radin Allah zai ci ƙwallo da yawa. Na riga na gama gana haka tun a wasannin share fage na shirin tunkarin kakar wasa mai kama. Zai zama dan wasa mai matuƙar muhimmanci kamar yadda Cole Palmer yake da matuƙar muhimmanci a sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea na ga maka. Dan Nkunku nan na gane da yajin sa, kuma da alama akwai wani abu da yake so, akwai wani martani da yake so ya mayar dangane da musamman kalubalen da ya fuskanta a kakan wasan da ta gabata. Ban sani ba ko dan mutane sun sanya alamomin wato cewa zai zo ya taka ruwa ne, an saka tsammani akan cewa akwai guduma ta musamman da zai ba Chelsea. Ina ga shi sake wannan ƙoƙari tun a waɗannan wasanni dan ya jaddada cewa fa in har ya ido huɗu da mutane a kakan wasa mai kama, ba maganar ɗan kafa, babu kuma wasa ko na minti guda ƙwarai da gaske. Amma dai za mu zuba ido mu gani. Mark kare tafi wannan aro da ake maganar cewa kowa aka saya, ko Osimhen ya zo ko bai zo ba, kada ya kuskure tafi. Dan billahi lazi wanda dan wasan za a ji da shi. Kawai ana yana buƙatar a dan gyara masa wasu abubuwa ne, in ya kammala gyaruwa a rado sai an yi da gaske kafin a taka masa birki, shi ma yana ga maka. Za mu jira mu gani. Tabbas sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea wanda nasara ɗaya kacal a cikin jerin wasanni shida da ta murza na neman lashe kwancin na share fage na shirin tunkarin kakar kasan sakamako ba wani wasa ba abu mai wani babba a waɗannan wasanni ba, amma mu ga menene abin da ƙungiya take son ta yi. Shine Chelsea mun gani tana son buga ƙwallo daga baya, amma 'yan wasan ta ba su iya ba. Maganin gaskiya kenan. Yanzu sai Manchester City. City ne yanzu a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ƙwarai da gaske. Wannan a wannan wasa kafin ma su fara shi suka tabbatar da kammala cefano Pedro Neto daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Kamar da ka sani an kulle yarjejeniyar fam miliyan 51 tare da fam miliyan 2.5 a cikin kuɗaɗen kari, kuma dan wasan ya sanya hannu akan contract sa ne shekaru 6. An gabatar da shi a gaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ƙwarai da gaske a wato wannan wasa da suka fafata tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan a shirye-shirye da suke na tunkarar wasanni a gasar cin kofin Conference League a kakan wasa mai kama.
Bari ka ji abin dariya. Noni Madueke, kamar da ka sani, kwanaki kullun ƙoƙari yake ba. Noni Madueke ba dare ba rana ƙoƙari yake. Har a wannan wasa ma da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Inter Milan yayi ƙoƙari. Ni na kalli wasan. Na gani Abubakar Umar ɗan kanki ina kallon sa yana turo min jawabe jawabe, yana cewa akwai matsala. Amma an bayyana cewa idan har aka samu wani tayi mai ɗan kauri, aka samu wani tayi mai kyau, za a ce bana da shi. Yawa, in har tayi mai kyau shigo, kawai za a sallami Noni Madueke kama gabansa ne, kamar yadda bayanai suka nuna. Ka gane cewa Chelsea ba alƙibla kenan, ina ga maka, billahi allazi la ilaha illa huwa. Magoya baya kuma suna nan suna ihu a cefano musu Victor Osimhen a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa. Osimhen suke buƙata a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan. To, Napoli dai ta riƙe wuta tana tattauna dan tana son kammala cefano Romelu Lukaku a wato wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa kafin ƙarshen makon nan da muka shiga. Ka san yanzu kasuwan ta zo ƙarshe ba. Ana karkare wannan makon shikenan zaka ji ana lissafin an shiga satin ƙarshe na kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Shi yasa kowa ya fara ɗaura ɗamara da kyau. Barcelona makaji suna nazarin maganin ajiye lamarin Nico Williams a gefe idan har aka yi 24 bai yadda ya zo ba. Shikenan sun gama da martaninsa. To, bari dai mu jira mu gani su sayi Osimhen ko kar su sayi Osimhen, Lukaku dai ƙarshe zai je Napoli. Idan Lukaku ya je Napoli, mun san Antonio Conte da shi zai amfani. Osimhen kaga yana ruwa kenan. Gashi kuma suna da takun saƙa da wasu daga cikin mahukunta ƙwallon ƙafa a ƙasar nan. Ƙarshe diri na buga Super Eagles ta Najeriya saboda bashi da ƙungiya, baya buga ƙwallo kenan. Allah dai kyauta lamarin kawai shine abin da zan ga maka. Sansanin Chelsea, Victor Osimhen, Romelu Lukaku baki ɗaya. A daidai wannan kabar ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta ka yi subscribing domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.